Asirin karɓar dukiya, in kana so za ka karɓi dukiya a hannun wani mutum. Eh, wala Allah kana bin mutum wasu maƙudan kuɗaɗe ne, kana bin mutum kuɗi, kai kana ganin yana da kuɗin amma ya ƙi biyan ka. Yauwa, kana so ko ta wane hali ka tilasta shi ya ɗauki wannan kuɗi ya ba ka. Ko kuma kana da wani ubangida yana da kuɗi amma ya ƙi taimaka ma, kana so ko ta wane hali ka matsa shi ya ɗauki wannan kuɗi ya ba ka. Ko kuma kana da wani ɗan uwa, wala Allah magajinka ne, ɗan uwanka ne, ƙaninka ne, ko wani kawunku ko wani mahaifi ko wani da sauransu. Duk kowaye kake so ka karɓi kuɗaɗe a hannun mutum in dai ka san yana da su, to ga asiri kalfiyan sadidan kaɗa'an. Eh, haka zalika ko a ce kina da wani saurayi ko miji ko wani mutum kina so ya ba ki kuɗaɗe kuma ya ƙi ba ki, ke kuma kin rasa yadda za ki da shi, to ga asiri na musamman wanda in dai abu ne na karɓar kuɗi a hannun wani ɗan adam. Eh, ban ce aljani ba amma dai ɗan adam, to fa zance ya ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asirin karɓar dukiya. Eh, wannan asiri ne na karɓar dukiya a hannun wani ko a hannun wata. Za ka iya yin wannan aiki a kan namiji ko mace, za ki iya yin wannan aiki a kan mace ko namiji. Duk wanda ake da buƙata, ana so za a karɓi wasu kuɗaɗe a gurin wani mutum, ko kana bin mutum kuɗi ya hana ka, ko kuma kana da wani mutum ko ɗan uwanka ne ko kuma abokinka, duk ko ya kuke da shi, ko ubangidanka ko kuma wata mace ko wani namiji, ana so a karɓi kuɗi a hannunsa ko waye. To ga asiri na musamman wanda za a yi shi a kan wannan al'amari. Yadda ake yin wannan mashahurin asiri mai albarka, za a je a siyo turaren Ashura, baya da wata tsada. Eh, za a je a siyo turaren Ashura mai kyau, sai ka zo daidai misalin 12 na dare in sha Allahu. Amma za ka fara aikin ne daidai 12, 11:30. Za ka zo ka yi wanka, ka sa fararen kaya, sai ka zo ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da ƙul huwallahu 11, Fatiha da ƙul huwallahu 11, sai ka yi sallama, sai ka zauna ka ɗau carbinka, sai ka kwance wannan turare, sai ka shafa shi a jikinka. Yauwa, in ka shafa shi a jikinka sai ka shafa shi jikin carbin da za ka yi lazumin da shi. Yauwa, kafin ka kammala duk wannan 12 ta yi, yauwa, sai ka fara lazuminka na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da niyya. Za ka yi shi ƙafa 124,000 da safe, a samu jan ɗan akuya a yanka. In dai karɓa ce an gama.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.